Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Bayyana tsohon hoton Rahama Sadau sanye da hijabi ya sake kunno wutar cece kuce ga jarumar. Babu tantama jaruma Rahama Sadau na daga sahun ajin farko na jaruman da suka fi kowa shan suka a masana'antar Kannywood. Duba da yadda takan shiga cece kuce akai-akai, musamman akan abubuwa da suka shafi ɗabi'a da mu'amala. Tun daga bayyanarta a masana'antar har kawo yanzu da take matsayin gwarzuwa kuma tauraruwa. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya jarumar ta wallafa wani hotonta a shafinta da wata ɓingilar riga mara hannu ɗaya, wanda wani shaƙi a Twitter ya yi zanen da ya saka mata hijabi, har abin ya zama abin barkwanci. To a jiya wani tsohon hoton jarumar sanye da hijabi samfurin fasko, wanda ga dukkan alamu an ɗauke shi ne tun kafin ta shigo masana'antar ya bayyana. Aka kuma haɗa hoton da wancan hoto nata babu hijabin. Sai dai fa, haɗa hoton ya buɗo sabon babin aibatawa da cece kuce ga jarumar, inda ɗaiɗaikun mutane kuma ke mata addu'a da fatan shirya, inda wasu ke fatan da ma ta koma yadda take a baya. Shafukan sada zumunta dai kowa da abin da yake wallafawa kan wannan hotuna. Wanda ya fi jan hankali shine abin da shafin Arewa Family Blog suka rawaito daga wani ma'abucin shafin Instagram mai suna Maina Maiduguri, inda ya wallafa hoton tare da rubuta: "Duniya budurwar wawa. Hakika duk musulmin da ya bari duniya ta aure shi ya yi babba asara, kuma abin a tausaya masa ne." Hoto na farko hoton Rahama Sadau ne kafin duniya ta aure ta. Hoto na biyu kuma hotonta ne bayan duniya ta aure ta. Na ga martanin da Rahama Sadau ta yi wa wani bawan Allah da ya mata comment kan cewa me yasa ba kiya saka dan kwali kina rufe gashin kanki. Sai ta bashi amsa da cewa eh, ba ta rufe gashin kanta yanzu, kuma haka ta ga dama. Wato tana tabbatar wa duniya cewa ita yanzu duniya ta aure ta kenan. Wannan yarinya muna tausaya mata matuƙa. Muna jiya mata da ire-irenta lokacin da duniya za ta juya musu baya, kamar da duniya ta juya baya wa magabatanta masu hali irin nasu. Ƙarshe rayuwarsu ta munana. Jama'a musamman 'yan mata, kada ku yi koyi da rayuwar waɗannan yara. Rayuwar san ba abin koyi ba ce. Kar su ba ku sha'awa saboda yanzu duniya ta aure suna fantamawa yadda suka ga dama, kamar babu mutuwa. Za su zama abin tausayi da kyama da zarar duniya ta fara juya musu baya. Muna yi wa Rahama Sadau da masu ɗabi'a irin ta fatan alkhairi da shirya da tunatarwa. Su faɗaka, su yi aure, su tsare mutuncin kansu da addininsu. Allah ya shirya mu gaba ɗaya zuwa tafarki na gaskiya. Amin. Su kuwa shafin Kannywood Celebrities hoton kawai suka wallafa tare da cewa hoton da na yanzu na Rahama Sadau cikin harshen Turanci. Amma a sashen tsokaci sai aka samu wata mai suna Maman Twins, ma'ana Maman 'yan biyu, ta jawo Rahama Sadau mugun alƙaba'i, inda har aka ga jaruma Mansura Isa ta mayar mata da martani. Maman 'yan biyu ta rubuta cewa kai ike kam Allah ya wadaran halinki, iyayenki sun yi asara. Inda Mansura Isa ta mayar mata da martani da cewa subhanallah, kina ƴa mace, kina uwa, uwar ma na mata biyu, wallahi ki daina, kar ki bari Allah ya jarabce ki da abin da baki taɓa tsammani ba. Rayuwa ba tabbas, baki san gobe ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗa alkhairi ko ka yi shiru. An yi ta cece kuce da maganganu marasa daɗi dai ga jarumar kan wannan canji da aka gani a hotunan nata. Ko da yake jarumar ba ta damuwa da duk wani cece kuce da ake a kanta, haka zalika maganganun mutane ba sa taɓa sawa ta yi ko da yunƙurin canja tsarin rayuwarta. Domin dai jarumar tana rayuwa ne irin salon Turawan yamma, ba kuma ta cika mai da martani ko magana a kafafen sadarwa ba. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.